Kalaman mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya bar baya da ƙura tsakanin jam'iyyun siyasa a Najeriya. Kashim Shettima dai ya caccaki jam'iyyar ADC ne kan batun tsarin rijistar mambobi da jam'iyyar ke yi ta yanar gizo, inda ya yi zargin rijistar cike ke da sunayen ƙarya da bayanan bogi. Sai dai a wata tattaunawa da DW Hausa, jigo a jam'iyyar haɗaka ta ADC Dr. Ladan Salihu ya ce tsoro da razani ne cike a zukatan manya da ƙananan 'yan jam'iyyar APC, ganin irin yawan mutane da suka tara daga fara rijistar.
A lokacin da muka buɗe namu mu portal ɗin na yin rajista wa sababbin 'yan jam'iyya, a cikin mako guda kawai an samu miliyan 6.5 da suka yi rajista a jam'iyyar mu ta ADC. Wannan ina jin shine ya ba wa shugabanni a jam'iyyar APC tsoro, ya razana su, ya firgita su, suka shiga ɗemuwa, suke ire-iren waɗannan maganganu waɗanda ba za su yi tasiri ga to demokradiyya ko kuma zubi da tsari na zaɓe da muke fuskanta a shekara mai zuwa ba.
Mataimakin shugaban ƙasar ya yi wannan furuci ne yayin taron buɗe baki na mabiya addinai mabambanta da ya gudana tare da ministoci wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya shirya. Daga ɓangaren APC kuwa, Comrade Aliyu Umar da ke zama mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Jigawa, ya ce ai ita ADC ba su ɗauke ta a matsayin jam'iyya ba saboda wasu dalilai.
Jam'iyyar adawan nan ba komai ba ne, ƙungiya ce. Me zai hana in dai har jam'iyyar ADC ta cika jam'iyya kuma ta yadda ita za ta ja da gwamnatin Najeriya, ta je ta buɗe ofishoshinta a jihohi, ta buɗe ofis ofis ɗinta a mazaɓu? Wallahi jam'iyyar ADC idan kika je wata jihar, ofis ɗin ma ba ta da shi. To haka ake yin jam'iyya? Amma an ce miki registration online, ɗan ƙauye wanda yake so ya mallaki katin zaɓe ko ya mallaki katin jam'iyya ba shi ma da wayar da zai je shi ya tafi online ɗin.
Hakanan a yayin taron, Kashim Shettima ya yi ikirarin cewa a yanzu suna da tarin magoya baya fiye da na shekarar 2023. Kana ya yi watsi da zargin tilastawa gwamnoni komawa APC da wasu daga cikin 'yan adawa ke yi, inda ya ce suna sauya sheƙa ne don raɗin kansu. Masu sharhi kan harkokin siyasa irin su Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa ya ce ba yawan masu shiga jam'iyya ba ne abin dubawa. Masu fita kaɗa ƙuri'a su ne za su tabbatar da mafi rinjayen jam'iyya.
Komai yawan ƙuri'ar da kowace jam'iyya ta ambata tana da shi a ranar zaɓe, waɗanda suka fita suka kaɗa ƙuri'a su ne dai za a iya tabbatar da cewar kowace jam'iyya ga da take da shi. Don haka yanzu kowace jam'iyya a cikinsu, tunda hamayya suke, ba wacce za ta yadda cewar a baya take, kullum za ta ɗauka ita ce a kan gaba. Don haka kawai abin da ya rage wa mutane dai su yi ƙoƙari su yi rijistar da jam'iyyar da suke ta kwanta musu.
Masu azancin magana dai sun ce lokaci alƙali. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.